أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci ta cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da kuma sake saduwa a sabon shirinmu na jerin gwano na shirye-shiryen halayyu ko kuma halayya da ɗabi'u a cikin addinin musulunci, inda a nan ne muke kawo muku halaye daban-daban masu kyau da hamma marasa kyau, masu kyau don mu siffantar da su, marasa kyau kuma don mu guje su. ‘Yan uwa, yau ma kamar kullum mun zo muku da wata halayya, sai dai a wannan mara halayya ce marasa kyau, wadda fatarmu da duk wanda ya faɗa a cikin wannan ɗabi'a ɗin ya yi maza-maza ya guje ta, ya tuban ma Allah, ya sani cewa Allah mai karɓar tuba ne. Lalle Allah baya fushi da bawan shi matuƙar bawan shi yana kwaɗayin ya tuban ma Allah Maɗaukakin Sarki. To wai wannan halayya ko ɗabi'a wace irin ɗabi'a ce? Ita ce ɗabi'a ta zamantakewa tsakanin maza da mata ba tare da sa waton hijabi ko kuma matakai wanda shari'a ta kula da su. In ka so ka ce waton cuɗeɗeniya tsakanin maza da mata, wanda wannan kowa ya sani ba karantarwa ce ta addini ba. Wannan ɗabi'a ce mai matsanancin hatsari. Ɗabi'a ce wadda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ja kunnen al'ummar shi sosai tsakanin alaƙa tsakanin mace da namiji, wadda wannan alaƙa wala Allah babu niyya ta aure, babu niyya mai kyau, kai ko da akwai niyya mai kyau, idan ya zama babu shinge, babu wasu matakai wanda shari'a ta tanada, to wannan alaƙa tana da hatsari. Don haka jama'a, ya kamata wannan ɗabi'a ɗin mu guje ta, mu san me shari'a ta ce akan wannan. Na farko dai mu sani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma taraktu ba'di fitna. Wannan hadisi ya zo a cikin Bukhari da Muslim. Adaru ala rijali minan nisa'i, wadda ta fi cutar da maza daga mata. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa yake cewa bai bar wata fitina ba fa. Fitina dai musiba wadda kai tsaye za ta lalata al'umma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ita ce fitina tsakanin alaƙa tsakanin mata ko kuma mata da maza. A wani annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi yake cewa ku guji wannan alaƙa saboda fitinar bani Isra'ila ta kasance akan mata. Amma jama'a, me Allah ya faɗa akan wannan? Allah ya ga mana a cikin Alƙur'ani wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum wa qul lil mu'minati yaghuddna min absarihinna wa yahfazna furujahunna. Ya Rasulullah, ka gaya ma al'ummarka maza daga cikinsu su yi ƙoƙari su rufe idanunsu, su kauce idanunsu, su saukar da idanunsu, sannan kuma al'aurarsu su tsare ta. Su ma mata muminai ka gaya musu. Wato sai muka fahimci mafhum na wannan aya, wanda ba mumini ba Shi yake sakin idon shi ya kalli mata ko ya kalli wani jinsi wanda ba nashi ba, ba tare da shinge ba, ba tare da abin da shari'a ta tanada ga wannan ba. Don haka Allah ya gaya muna har wa yau cewa ya'lamu kha'inatul a'yun wa ma tukhfi sudur. In ma an ce kada alaƙa, kada mata ko kuma mata ya kasance alaƙa kamar irin alaƙar da kake yi da ɗan uwanka jinsinka namiji. Idan kuma ka zo ka kama kallo wanda ka kalli wadda ba muharramarka ba, to Allah ya sani makirci na ido. Allah ya sani. Jama'a, wannan musiba don shi ne maƙiya addinin musulunci cikin makamai, cikin hanyoyin da suke so su zo ma wannan al'umma domin rusa ta, al'amarin cuɗeɗeniya tsakanin maza da mata yana cikin makamin da suke so su yi amfani da wannan. Saboda sun san wannan al'umma ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam al'umma ce mai tsafta, al'umma ce mai biya daga da karantarsuwar da Alƙur'ani, mahaliccinta da manzonta suka shar'anta. Don haka su ma suna faɗa cikin hanyar da za a zo ma wannan al'umma domin waton durƙusar da ita da rusa ta shine al'amarin da ya shafi mata. Allahu akbar. Lalle ba abin mamaki ba ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa fitinar Bani Isra'ila ta kasance akan mata. ‘Yan uwa, mu kula abubuwan da ke faruwa yau da kullum. Yanzu mu'amala tsakanin mata da maza ta zamo kamar ma shine wayewa a wajen wasu. A social media ne sai ga mutum wala Allah ƙila faɗar da ake yi friends ɗinka, ma'ana wanda yake bin ka, daɗa ko da mamanka ce a terms da mustalah da yadda zamani da social media ta kira wanda ke bin al'amarinka a social media friend ɗinka. Don haka a social media babanka ma friend ɗinka ne, matarka friend ɗinka ce, gwaggonka friend ɗinka ce, malaminka friend ɗinka ne. Don haka mata ma waɗanda suka yi subscribing suka bi ka su ma friend ɗinka ne. To mu ɗauki wannan ma'anar ta friend akan wannan, amma kada ta gusa ta kai zuwa ga wata alaƙa. Alaƙa da ya zama zai kasance akwai waton tattaunawa, wadda wannan tattaunawa ƙila akwai keɓancewa, wadda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake jan hankalin sahabban shi wata rana yake cewa iyyakum, iyyakum, ina jan kunnenku, wuyanku da keɓancewa da mata. Sai wani bawan Allah daga cikin mutanen Al'ansar ya ce, ya Rasulallah, ya kake ganin alhamu, ya kake ganin makusanci ɗan uwan matata? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da yake nufi ɗan uwan mata, ya ce amma alhamu almautu, ai wuyinka, ai alhamu ɗin nan kana ganin shi ba komai ba, sai kai ka zuwa ga halaka, kamar irin matsayin ma mutuwa yake. Saboda ɗan uwan mata wani lokaci ba a ɗauke shi komi ba, ɗan uwanta ne ya shiga gida ya yi mi, sai ya zama kuma ya zama sanadiyya ta wani fasadi ko kuma abin da ba haka ake so ba. Don haka idan muka koma maganar mu ta zamani, zamanance wannan social media ta saka ba wani shinge, an wuce gona da iri wajen a waton dokoki da sharuɗa da shari'a ta saka tsakanin mata da alaƙa tsakanin namiji da mace. Mace ko da aurenta kake niyya yi, shari'a bata baka dama ba ya zama kana da alaƙa a ko da yaushe, alaƙa ta sake da ita. In ka ganta kana son ta, ka je ka nemi gidansu, ka nemi waliyanta, a baka dama ku tattauna.
Ba wai ka mai da ita ba a ko da yaushe ƙawarka, ka je ku yi hira lokacin da ka so ka je, ka fito lokacin da ka so ka fito, ka tafi da ita duk inda kake so ka je, wai da sunan wai mai neman ta aure ne. Wal iyazu billah. Wannan ba shine karantarwar ta musulunci ba. Ba shine muka samu iyaye da kakanni ba a kai. Duk da cewa ana ganin wai shine wayewa. Allah da ya halicci mace, da ya halicci namiji, wanda shi ne ya san ajiyar da ya wajen namiji, ya san ajiyar da ya wajen mace, shi ya ce a nisanci juna, a sa iyaka. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Allah shi da ya san kowa, shi ya ba mu labari, shi ne mai tausasawa, shi ne wanda ya san abin da yake daidai. To ashe abin da muke faɗa wannan na zamananci yana kai mu ga gaci, yana kai mu ga dacewa ko alama. Wannan duk abin da ya ci karo ga shari'a, wallahi komi kyan shi, komi ganin da ake da daɗin shi da kyan shi, ƙauyanci ne. Abin da ake ce makan wayewa shine abu ya dace da shari'a. Don haka ya ku jama'a, alaƙa tsakanin mata da maza a zamanance, wajen aiki ne, a abokin aikin ka ce, wato wadda kuke aiki wuri ɗaya, a makaranta ce, university ce ko higher institution ce, a wurare da dama dole a sa sharaɗi, a sa dokoki da shari'a ta saka. Wannan shine karantarwa ta addini. Tsakaninku kasancewa wadda kake mu'amala da ita ba mace ce ba namiji ba ɗan uwanka. Ka nisanci wajen zama tsakaninka da kai da ita. Bayan wajen zama, maganar da kake da ita, ka san irin maganar da kuke yi ba irin maganar da za ka yi da ɗan uwanka namiji ba. Kada ka wuce gona da iri. Kada ya zama akwai keɓancewa tsakaninka da ita. Kamar da ɗan uwanka namiji za ka zauna ku yi awa nawa tare a cikin ɗaki tare. Mace wadda ba zu maharamarka ba, haramun ne ka zauna da ita. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kamar hadisan da muka karanta. Don haka ka nisance ta. Zu maharamarka wadda duk ya zama baya halatta ka aure ta, uwa, ƙanwa, gwaggo, ya kumbo, ya dikko da sauransu. Amma wanda ba wannan ba, to lalle dole mu ɗauki mataki na shari'a, karanta suwa ta shari'a. Wannan shine abin da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake wa wannan al'umma gudu. Yake cewa fitina, babbar fitina da ya bari wadda bai bar fitina da ta kai ta ba, ita ce ta alaƙa, fitina da take tsakanin maza da mata. Fitinar Bani Isra'ila tana tsakanin mata da abin nan maza, alaƙa kenan. Don haka jama'a ya kamata mu ɗauki mataki, mu bi karantarwa ta addinin musulunci, mu guji abin da ake ce ma wai wayewa ta zamani. Ba shine wayewa ta zamani. Wayewa kan shine abin da shari'a ta karanta suwa. Fatar idan kunne ya ji, ki ya tsira. Allah ya ba mu ikon ɗabbaka abin da muka ji. Allah ya sa mu dace. Nan za mu dakata. Fatar Allah ya mana jagora sai haɗuwa ta gaba. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.